آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana cikin musulunci wadda muka saba haɗuwa da ku cikin jerin darussanmu mai taken rukunnan imani, ina mana fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya kasance tare da mu, ya mana jagora cikin abin da za mu faɗa, kada harshe ya tuntuɓe, sa'an nan ya datar da mu kan ayyukan da muke yi ya zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Lallai in ba manta ba, a karatunmu na baya muna bayani ne akan rukuni na huɗu, wato imani da annabawan Allah da kuma manzanninsa. To a taƙaice dai in muka duba hadisin Jibril, kamar yadda na ishara, za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, imani da manzannin Allah. Imani shine kai imani da Allah da mala'iku da littattafan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzannin da Allah ya turo su. Lallai su waɗannan manzannin sun samu ɗaukaka ta hanyar danganta su da Allah ya yi ya zuwa ga kansa, manzannin Allah. Mutane idan an ce wannan ɗan aikan gwamna ne, ko ɗan aikan shugaban ƙasa ne, ko ɗan aikan shugaban musulman duniya ko na wani yanki, yakan samu falala da daraja da ɗaukaka saboda jingina shi ya zuwa ga wadda ya turo shi ɗin. Matukar wadda ya turo shi babba ne, shi ma sai ya samu me girma da ɗaukaka da daraja ta wannan fiska ɗin. Don haka waɗannan annabawa ne na Allah, ya zaɓe su daga cikin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala da hikimarsa, don mutane su fahimci saƙon da ya turo da ‘yan uwansu wato da shi, sai ya turo wa mutane annabawa irinsu, bai turo mala'iku ya zuwa ga ɗaukacin mutane ba. Tabbas Allah ya turo manzanni daga cikin mala'iku, amma ya zuwa ga annabawa. Su waɗannan mala'iku ɗin, Allahu ya jitabi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni daga mutane, haka kuma yana zaɓa daga me? Mala'iku. To su manzanninsa daga mala'iku su ne yake ba su saƙo su isar da shi zuwa ga manzanninsa daga cikin mutane. Domin yana daga cikin hanyoyin wahayi, akwai wahayin da Allah yake isar da shi ya zuwa ga ba'annabin nan ko ya zuwa ga mursalin nan, ma'aiki Allah daga cikin mutane ta hanyar turo mala'ika ya zuwa gare shi. Akwai kuma wadda Allah subhanahu wata'ala zai masa ilhama, ko kuma Allah ya gana da shi ba tare da mai shamaki ba, ya isar masa da saƙo ɗin. A taƙaice aya da cikin suratu Shura ta yi bayanin nau'ukan wahayuyyuka Allah subhanahu wata'ala yake yi wa annabawa da manzanninsa daga cikin mutane. Daga cikin waɗannan nau'ukan kuma akwai nau'in da Allah subhanahu wata'ala yake turo mala'iku a matsayin manzanninsa daga cikin mala'iku kenan ya zuwa ga manzanninsa daga cikin mutane. Su kuma manzanni daga cikin mutane su za su isar ya zuwa ga ƙabilarsu, mutanensu wadda suke magana da harshensu, ko kuma in kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga mutane da aljanu, larabawa da waɗanda ba larabawa ba, waɗanda suke nan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato set-set na mutane da za a samu ko aka samu bayan rasuwansa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. Haka kuma su ma annabawan Allah da aka jingina su aka ce annabawan Allah, wato waɗanda Allah ya ba su, ya tsinkayar da su ya zuwa ga wasu shari'o'i, ya zuwa ga wasu gaibi da ya ɓoye wa Majoritin mutane, ga ɗaukacin mutane. Waɗannan ma da aka jingina su aka ce waɗannan fa bayi ne da Allah ya yi mai anba'ahum Allahu min ilmil ghaib, anba'ahum Allah an shara'i'a, Allah ya ba su wasu shari'o'i allati ta'abbada biha ibadahu, wadda ya nemi su bayi din su yi aiki da waɗannan shari'o'in. Waɗannan bayin da aka ce annabawa ne na Allah, mutane ne da Allah ya keɓe su ya ba su me labari, tabbas su ma sun samu ɗaukaka ta hanyar jingina su ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma in mun sake kallon kalmar ta wata fiska, bayan kasancewan Allah ya ba su me wannan saƙon, ya kuma nemi su isar da saƙon, su yi me su isar da saƙon. Kenan in mun kalli abin ta ɓangaren ismul maf'ul shine man bi annabi bi ma'ana man bi. Haka kuma in mun kalli abin ta hanyar ismul fa'il shine alladhi ja'a bin naba min Allah, wadda ya zo wa mutane da wani labari na musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala. To dai ko mu ce wadda Allah ya bashi wani labari ko ya tsinkayar da shi wata shari'a ko wani abu makamancin wannan, ko kuma wadda ya zo ya isar da saƙo wa mutane daga Allah, duka kowanne daga ciki ya yi mai ya samu ɗaukaka da daraja ta hanyar shi fa saƙon Allah yake ɗauke da shi, yake kuma isar da shi ya zuwa ga jama'a gaba ɗaya ko kuma sashi na jama'a. A taƙaice a karatunmu na baya, kamar yadda na yi ishara, mun tattauna sosai kan bambanci tsakanin annabi da manzo, kuma lafazin imani da manzo shi ma ya zo a cikin wata sura da lafazin annabiyin a cikin Alkur'ani, wato suratul Baqara kenan, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa abin da ake nufi da addini na hakika shine imani da Allah, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Imani da annabawa. A wancan hadisin an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, a wannan ayan kuma wan nabiyyin. Kenan dai ana neman a yi imani da annabawa, a yi kuma imani da manzanni. Sa'an nan malamai suna da ka'idar da suke cewa idan nassi lafazi ɗaya daga cikin lafuza biyu ɗin nan, annabi da manzo, idan lafazin ya zo cikin nassi guda, ya zo cikin aya ɗaya, ya zo cikin hadisi guda da annabi da manzo, to sai ka yi ƙoƙarin bambancewa da wancan bambancin da muka ambata a darasin da ya gabata, yayin da in ɗaya ne daga cikinsu ya zo kuma ya ƙunshi ɗaya ma'anan, ya ƙunshi ɗaya ma'anan. Wannan kenan. Yanzu abu na gaba da za mu tattauna a kansa shine bimadha ya tahaqqaqu al-iman bil anbiya'i wal mursalin. Wa'anne ɓangarori ne sai ka yi imani da su kafin a ce me imaninka da annaba da manzanni ya samu? Akwai ɓangarori. Ina ga abin da zai sauƙaƙe mana wannan, wata magana da bajamin malami, malamin sunna, Allah ya saka masa da alkhairi, al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Nasr al-Marwazi, wadda ya rasu a shekara ta 294, ya faɗa. Zan kawo maganansa, sa'an nan kuma sai na ambata mana wato ɓangarorin da idan bawa ya yi imani da su dangane da imaninsa da annabawa da manzanni, za a ce imaninsa ya samu. Shi wannan bawan Allah yana sharhin hadisin Jibril cikin littafinsa Ta'zimu Qadri Salah, yake cewa wa amma qawluhu wa rusulihi, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ya ce fa an tu'mina biman samma Allahu fi kitabihi min rusulihi wa tu'mina bi anna lillahi siwahum rusulan wa anbiya'a la ya'lamu asma'ahum illa alladhi arsalahum wa tu'mina bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa imanuka bih ghairu imanika bi sa'ir rusul, imanuka bi sa'ir rusul iqraruka bihim wa imanuka bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam iqraruka bihi wa tasdiquka iyyahu wa ittiba'uka ma ja'a bih. Fa idha ittaba'ta ma ja'a bih addayta al-fara'id wa ahlalta al-halal wa harramta al-haram wa waqafta 'inda ash-shubuhat wa sara'ta Fil khairat. Lallai malamin nan cikin abin da na karanta muku ‘yan uwana ya faɗi maganganu masu muhimmanci, wadda fassarar maganansa a Hausa shine kamar haka. Abin da ake nufi da imani da manzannin Allah a matsayinsa na rukuni daga cikin rukunan imani, wani ɓangare mai girma wadda in bawa bai yi imani da shi ba ko bai yi imani da sashinsa ba, sai a ce bai zama mumini ba, kwata-kwata bai zama mumini ba. Abinda ake nufi da imani da manzanni shine an tu'mina biman samma Allahu fi kitabihi min rusuli, kai imani da wa'anda Allah ya ambace su a matsayin manzanninsa a cikin littafinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira sunayen manzanni da annabawa 25 a cikin Alkur'ani. Duk waɗannan ka yarda cewa Allah ya turo su, kamar yadda shi ɗin ya tabbatar cewa su manzanninsa ne a cikin Alkur'ani, haka hadisai suka zo suka ƙara ƙarfafa haka, to dole su ka yarda da wannan. Idan da za ka ɗauki ɗaya daga cikin su wadda sunansu zai zo, zan ambato mana sunayen waɗannan annabawan, ka ce baka yi imani da shi ba, sai a ce bakka da imani gaba ɗaya, kai ba mumini ba ne, kai menene kenan? Kai kafiri ne. Waɗannan annabawan ku da Allah ya ambace su a cikin littafinsa cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su cikin, ya ambaci guda 18 daga cikinsu cikin wasu ayoyi a cikin Suratul An'am, wadda su ne kamar haka. Su dai 25 ɗin gaba ɗaya kafin 18 na wannan ayar, akwai Annabi Adam, akwai Annabi Nuh, akwai Annabi Idris, akwai Annabi Hudun wa Salihun wa Ibrahimu wa Ismailu wa Ishaqu wa Yaqubu wa Yusufu wa Lutun wa Shu'aibun wa Yunus wa Musa wa Harun wa Ilyasu wa Zakariya wa Yahya wa Yasa wa Zulkifl wa Dawud wa Sulaiman wa Ayyub. Waɗannan Allah ya ambace su da me? Da sunayensu. Wa zakara al-asbat, Allah ya ambaci jikokin Annabi Yaqub jumlatan, su a dunkule haka, bai ce wane da wane da wane ta hanyar ambata sunayensu ba. Waɗannan dai wadda na ambata, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su da sunayensu, ƙari da ambaton Annabi Isa wa Muhammadun alaihimus salatu wassalam. Cikin abin da ya gabata akwai ambaton mutum wato 25. Ga aya ɗaya da ta ƙunshi mutum goma sha, wato ga jerin ayoyi a cikin Suratul Nisa da suka ƙunshi annabawa guda 18 daga cikin waɗannan 25 ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi. Ibrahim shine na ɗaya. Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Ishaq wa Yaqub na biyu da na uku kenan. Kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl, na hudunsu Annabi Nuh. Wa min dhurriyyatihi na biyar Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Bayan waɗancan Annabi Nuh, daga cikin zurriyansa akwai Annabi Dawud, akwai Sulaiman, akwai Ayyub, akwai Yusuf, akwai Musa, akwai Harun. Kenan can Ibrahim, bayansa Ishaq da Yaqub, ga Nuh huɗu kenan, sai Dawud biyar, Suleiman shida, Ayyub bakwai, Yusuf takwas, Musa tara, Harun annabi na 10 a cikin waɗannan ayoyin kenan. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa Zakariya na 11, wa Yahya na 12, wa Isa na 13, wa Ilyas na 14, kullum min salihin. Ya ci gaba da cewa wa Isma'ila 15, wa Yasa'a 16, wa Yunusa na 17, wa Luta na 18, wa kullum faddalna ala alamin. Waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ba da hujjojinsa wa Annabi Ibrahim, kuma ya ɗaga darajar wadda ke so daga cikin bayinsa. Kuma Annabi Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ‘ya'ya da jikoki a matsayin annabawa. Annabi Ishaq da Annabi Yaqub ‘ya'yansa ne, Annabi Ishaq ɗansa ne, Annabi Yaqub jikansa ne, Annabi Ismail shi ma ɗansa ne wadda kuma ta tsatsansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito. Duk waɗannan kullan hadaina, Allah ya shiryar da su kuma ya ba su ma manzanci. Sannan ga kuma Annabi Nuhu da tuntunin Allah ya ba shi manzanci ɗin, ya shiryar da shi.
Sa'an daga cikin zuriyansa waɗanda Allah ya shiryar da su, ya ba su manzanci, ya ba su hujjoji, akwai Annabi Dawud, akwai Suleiman, akwai Ayyub, akwai Yusuf, akwai Musa, akwai Harun. Dukkansu suna cikin bayan Allah muhsinai masu kyautata aiki. Daga cikinsu kuma duk akwai Zakariya da Yahya da Isa da Ilyas, dukkan suna cikin bayan Allah salihai. Akwai Ismailu da Aliyasa da Yunus da Lut, dukkansu waɗannan suna cikin bayan da Allah ya fifita su akan ɗaukacin halittu, saboda ya zaɓe su a matsayin annabawa da manzanni, yayin da sauran mutane kuma ya bar su a matsayin wato ordinary mutane waɗanda ba annabawa ba. To dai a cikin siyaƙin ayoyin Suratul An'am da na karanta, ga jerin annabawa da manzanni guda 18. A wata ayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci baban 'yan Adam, Annabi Adam. Annabi Adam shi annabi ne. A ingantaccen magana Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa'allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya ba shi ilimi mai faɗi shi wannan annabi ɗin, ya sanar da shi sunayen duk abubuwan da suke duniya da abubuwan da suke lahira, sanar da shi al-asma'a kullaha. Kaga in ka ƙara akan mutum 18 da suka gabata, ga na 19 su akwai ayoyi da yawa da suka yi bayani akan annabcin Annabi Adam alaihi salam. Haka akwai hadisi da ke nuna shi kamar mursal ne amma bai inganta ba, kuma yana karo da ingantaccen hadisin da ya zo cikin hadisin shafa'a, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo wajen Annabi Nuhu za a ce ya kai Nuhu, kai ne annabin farko, kai ne annabin rasul, kai ne awwalu rasul ba'athahu Allah ila ahli al-ard. Kafinsa kuma akwai Annabi Adam, akwai Annabi Idris, duk suna kafinsa, duk waɗannan kuma annabawa ne. Takaice Annabi Adam annabi ne ba manzo ba. Sa'annan cikinsu, ko in ce na 20 daga cikinsu, Idris, wadhkur fil kitabi Idris, shi ma Allah ya ambace shi a cikin suratu Maryam. Na 21 Allah ya ambaci Annabi Ismail da Idris da Zulkifl. Shi Zulkifl Allah anan subhanahu wataala ya ce wa Ismaila wa Idris wa Zulkifl kullum min as-sabirin. Idan ka ƙara waɗannan akan 10 akan 20 ɗin can, za ka samu wato annabawa 23. Haka kuma Allah yana cewa kazzabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun. Adawa sun ƙaryata manzanni. Kaga kuwa ba dukkan manzannin aka turo musu ba, an turo musu dan uwansu ne Hudu, amma sai Allah ya ce ƙaryata Annabi Hudu da suka yi ƙaryata annabawa ne. To a taƙaice dai Annabi Hudu ɗaya ne daga cikin mursalun. Sa'an nan akwai Salih wanda aka tura shi zuwa ga Thamud. Wala qad arsalna ila Thamud akhahum Salihan an i'budu Allah fa idahum fariqani, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu An-Naml. Haka kuma Allah subhanahu wataala yana cewa kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum Shu'aib ala tattaqun. Annabi Shu'aib shi ma yana cikin annabawa. A taƙaice Allah subhanahu wataala in ka jumlata cikin wasu ayoyi din akwai ambaton wasu da ya gabata cikin ayoyin baya, kamar Annabi Ismail an ambace shi cikin ayoyin suratul An'am inda Allah yake cewa wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna 'alal alamin. Don haka in ka zo kirgawa, in ka zo wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhul Kifl kullum min as-sabirin, kaga ba za ka sake maimaita Annabi Isma'il anan ba tunda ambatonsa ya zo a can. Sai ya zama kenan shan 18 ga ƙarin biyu a nan 20, ga kuma Annabi Idris da Annabi Adam 22, ga kuma Annabi Hud da aka tura shi ya zuwa ga Adawa 23, ga Annabi Salih da aka tura shi ya zuwa ga Samudawa wato 24. Sa'an nan kuma ga ashabul aika, su ma sun karyata annabin da Allah ya tura ya zuwa gare su, shine Annabi Shu'aib. Waɗannan su ne annabawa da manzanni 25 da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala wa qassa alaina Allah min anba'ihim wa akhbarihim ma fihi kifayatun wa ibratun wa mau'izatun ijmalan wa tafsilan. Duk abin da muke bukata na wa'azi, na ɗaukan ibra da darasi da izina, Allah ya ba mu daga kissoshin waɗannan annabawa ɗin. To a taƙaice idan muka koma maganan babban malami da muka fara karantawa ɗazu ko muka fara sharhinta bayan mun karanta, Kaga yana cewa abin da ake nufi da imani da annabawa da manzanni shine ka yi imani da annabawa da manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su da sunayensu a cikin Alƙur'ani. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara akkada, ya ƙara maimaita, ya ƙara ƙarfafa wannan ta hanyar ambatansu cikin hadisansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa adadin annabawa ɗaruruka ne, yayin da adadin wato annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ba wadda ya san adadin su sai Allah, yayin da adadin mursalai ya kai ɗaruruka. A taƙaice babu dai wata al'umma face an samu mai gargaɗi ya zuwa gare ta. Allah kuma ya halicci al'ummai da yawa, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kusan babu wata al'umma face an samu mai gargaɗi mai nusar da ita ya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka abin da ake nema shine duk wanda Allah ya kira shi da sunansa a cikin Alkur'ani, to dole ka yi imani da shi a matsayin annabi ne na Allah subhanahu wataala. Idan da za ka zaɓi ɗaya daga cikin su ka ce kai baka yarda da annabcin wane ba, sai mu ce me imaninka ya samu matsala. Ya ci gaba da magana shi malamin da muke karanta maganansa shine Abu Abdullah Muhammad bin Nasr Almarwazi, da na ce ya rasu shekara ta 294, yake cewa sa'an nan kai imani bi anna lillahi siwahum rusulan wa anbiya'a la ya'lamu asma'ahum illa alladhi arsalahum, cewa Allah yana da wasu annabawan wani waɗannan 25 da muka ambaci sunayensu, wadda ba wadda ya san sunayensu sai shi Allahn da ya turo su. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wasu annabawa, wasu kuma bai bayar ba? Ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allahu Musa taklima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah yake cewa kuma wasu annabawan haƙiƙa mun baka kissan su, mun baka tarihin su, yayin da wasu kuma ba mun baka tarihin su ba. To idan ma'aiki da wahayi ke sauko masa a matsayinsa na annabin Allah, manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala bai tsinkayar da shi, bai sanar da shi wasu annabawan ba, ta ni da kai da ke da sauran mutane za mu san cewa wani ma yana cikin annabawa? Kenan wannan abin da zai karantar da kai shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye sunayen wasu annabawan, bai sanar da hatta manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba. Amma an nemi kuma ka yi imani cewa duk wadda Allah ya turo a matsayin mursali ko nabi, ka yi imani da shi a matsayin manzon Allah, annabin Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un ka san sunansa ko baka san sunansa ba. Kenan imaninka da manzanni dole ya ƙunshi wannan da wancan, ya ƙunshi imani da wadda ka san sunayensu. Na biyu, ya ƙunshi kuma imani da cewa Allah yana da wasu annabawa da manzannin da ba wadda ya san sunayensu ko ya san kissarsu da bayani a kansu face shi Allah ɗin da ya turo su. Duk kuma abin da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take buƙata na wa'azi da ɗaukan darussa daga tarihin waɗancan annabawan da kuma mutanensu, to cikin abin da Allah ya kissanta mana akwai abin da muke buƙata ɗin. Ba wani abin da al'umma take buƙata Allah ya ɓoye mata. Duk wani abin da muke da buƙata mu ɗau darasi daga kisansu ko kisan mutanensu wadda suka yi imani da su da wadda suke kafirce musu, duk Allah subhanahu wata'ala ya ba mu abin da za mu ɗauki darasi ɗin da izina daga cikinsa. Yana daga cikin imaninka da su waɗannan annabawa ɗin, ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa tu'mina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Menene bambancin imaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da imaninka da sauran annabawa? Shine ya ce wa imanuka bihi ghairu imanika bi sa'ir rusul. Irin imanin da ake neman ni da kai da wadda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wadda za su zo ƙarshen duniya tun daga turo shi har ƙarshen duniya, da mutane da aljanu da larabawa da wadda ba larabawa ba, abin da ake nema mu yi na imani da shi a matsayinsa na cikamakon annabawa ya bambanta da imaninmu da sauran annabawan da suka rigaye shi suka zo kafinsa. Shi yasa ya ce imaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fa bambanta da imaninka da sauran annabawa.
Sabida imaninka da sauran annabawa, imanuka bi sa'irir rusul, iqraruka bihim, ka tabbatar cewa su annabawa ne daga Allah, kuma saƙon da suka zo da shi sun zo ne don shiryar da mutane. Ba wani annabi da ya zo da saƙon batar da mutane. Dukkan su bayi ne nagartattu salihai, kamar yadda ayoyin suka gabata. Suna cikin masu haƙuri, a'a suna cikin salihai. Cikin siyaƙin jerin ayoyin suratul an'am da na karanta, wadda Allah ya ambaci sunayen annaba guda 18, a ƙarshen kowace aya sai ya ce kuma waɗannan suna daga cikin salihai, kuma waɗannan suna daga cikin. A taƙaice annabawan nan sun siffantu da siffofi na amana, siffofi na gaskiya, ba sa yin ƙarya, ba sa yin ha'inci, ba sa duk wasu abubuwan da yake zubarwa wadda ma ba annabi ba mutunci. Suna da kamala kuma sun zo ne da shiriyar al'umma, ba bata ga al'umma ba. A taƙaice su ka tabbatar cewa su annabawa ne, yayin da imaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma ka tabbatar da haka ɗin, ka yarda cewa shi annabi ne zuwa ga kowa da kowa tun daga turo shi har kiyama, mutane da aljanu. Sa'an nan ka gaskata shi, wa tasdiquka iya wattiba'uka ma ja'a bih, inda wato imaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bambanta da imaninka da sauran annabawa shine shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an umurce ka da ka bi abin da ya zo da shi, ittiba'uka ma ja'a bih. Su kuma yanzu sauran annabawa din ba a ce kana nan a yau ka bi shari'ar Annabi Musa ba. Dai bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai zo bayani akan haka, zai zo dalla dalla mu karanta nassoshi da suke tabbatar da wannan, ba yadda ka ci gaba da bin Annabi Isa ba. Ka ce ai za ka ci gaba bin shari'ar da ta zo cikin Injila, Qur'ani ya zo kuma ba za ka yi imani da shi ba. Ko kuma ka ce a shi ma ai manzo ne zuwa ga Larabawa. A'a, in ka yarda cewa shi manzo ne, to ya bayyana kuma cewa inni rasulullahi ilaikum jami'an, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Sa'an nan kuma wasu nasoshin sun nuna ba ma ga mutane kaɗai ba, har ga ma aljanu banda mutane ɗin. Haka kuma ba ga Larabawa kaɗai ba, kamar yadda Allah ya turo sauran annabawa cewa su akan turo su bilisani qaumihi domin ya musu bayani. Allah ya turo annabawa da harshen mutanensu, amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an turo shi ga Larabawa da kuma waɗanda ba Larabawa ba. In ka yarda shi annabi ne, kamar yadda akwai ƙungiyoyi firaq da ake da su a cikin Yahudawa ana kiransu Isawiyya, su sun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yarda annabi ne, amma annabi ne zuwa ga Larabawa. Sai a ce a'a, in kun yarda shi annabi ne, to annabi kuma yusaddaq fi akhbari wa min akhbari hadha annabi, ana gaskata cikin labarinsa. Daga cikin labarin da ya bayar kuma ya ce shi annabi ne zuwa ga mutane baki ɗaya. A taƙaice abin da dai ya bambance imanin mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin maganar malam kuma shine abinan shine shi za a bi shari'arsa, za a kuma daina bin wata shari'a da da ake bi kafin zuwansa. Idan kuma ka bi shari'arsa, duk abin da ya farlanta za ka aikata, addaital fara'id. Duk abin da ya ce halal ne za ka ce halal ne, duk abin da ya ce haram ne za ka ce haram ne. Sa'an nan kuma duk abin da shubha ne ka kasa gane halal ne ko haram, shi kuma ba za ka auka ciki ba. Sa'an nan kuma wasara'ta fil khairat, za ka yi gaugawa cikin aikata alkhairi. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Idan mun zo za mu yi bayani akan wato imani da sauran annabawa ɗin nan dalla dalla, sa'an nan kuma mu yi bayani akan imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jerin darussa na gaba, sa'an nan kuma mu rufe bayani akan imani da manzannin Allah da annabawansa da ambato fa'idoji da ake tsinka ake samu idan aka yi imani da annabawan Allah. Ina fatan Allah ya haɗa fiskokinmu a darussa na gaba da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.